Jiya mun kunna muku a hayin gada cewa suke Muhammadu Marwa manzon Allah ne, kuma duk wanda bai da ya zama kafiri. Duk ɗan tatsi ne, wannan shine aqidar shi, sai dai in bai samu dama bane ba zai bayyana ba. Sai wani ya fito a Dutsen Mako a Katsina, sai ce wasu ɗaliban Marwa Mai Tatsi ne, kuma an cutar da shi, ana bin kadin jinin shi. Wa'annan mutanen, muna kira ga jami'an tsaro, wallahi in sun samu dama, na rantse da Allah, Boko Haram, rikicin Boko Haram wallahi wasa ne.
Mu za ka wa sharri? Mu za ka jefa da kalma ta ta'addanci irin ta Boko Haram? Mu yau ɗin nan duniya za ta tabbatar da suwaye 'yan Boko Haram. Ba dai kai ka kawo wannan magana ba cewa wai idan jami'an tsaro suka zira mana ido, mu mabiya Qur'ani muka yi addinin mutu, wai rikicin Boko Haram wai kamar wasa ne. Mu za ka jefa ta'addanci? To yau ɗin nan al'ummar duniya za su saurari su gane cewa su waye ne 'yan Boko Haram. To dama tsarin shi ne famani i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Hello, Malam Baffa Hotoro, da Allah, tsakaninka da Allah, su wane ne 'yan Boko Haram?
Wannan aƙida ta Boko Haram, ɗan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram.
Malam Babba, ka ce me?
Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe.
Malam Baffa, ka ji tsoron Allah. Ka sani wannan ba fa ƙaramin magana ba ce ba. Kuma ka sani yadda ka faɗi wannan magana a nan, za ka ƙara maimaita ta ka ba da shaidar ta a gaban Allah. Ka faɗa mana me gaskiya.
Ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita, kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram.
To Malam Baffa, ko za ka iya faɗa wa al'umma hujjojin da gare ka da madogararka akan wannan magana? Malam Baffa, menene hujjojinka na faɗin wannan kalamai?
Malam Ja'far da Albani Zaria suna da aƙidar cewa za ka iya tura mutum ya je ya ta'addanci, ko za ka iya tura mutane su je su kisan gilla. Muka kawo maganar Malam Ja'far da ya ce
Duk wani wanda muka san yana wa addinin Musulunci zagon ƙasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne.
Duk wanda suka ga yanayi wa musulunci zagon ƙasa, a shirye suke su zaburar da samari su je su yanko kansa. Ya ce wallahi, Malam Jafar ya rantse da Allah, yana kan mimbari, ya ce ya rantse da Allah za su yi umarni a kashe shi. Ina fata muna fahimta. Wancan a wani Zariya shi ma ya faɗa abin da ya faɗa.
Malam Baffa, ka riƙe wannan point ɗin, zamu dawo akan shi. Menene hujjarka ta gaba wadda ke nuna lallai cewa wa'annan mutane, wa'annan malamai suna da alaƙa da Boko Haram? Ina jin ka.
Da suka shirya suka sai makaman, sai Malam Ja'far da Malam Albani suka ce musu lokacin da za a yi jihadi a kafa daular musulunci bai yi ba.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi. Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Ɗan uwa musulmi, wannan aƙida ta su Malam Ja'far da shi da Albani na Zaria cewa shugaba ba a yi masa biyayya sai idan ya kasance ya yi adalci ko ya kasance adali, wannan aƙida ba ta ahlus sunna ba ce. Ita ce aƙidar da 'yan Boko Haram suka karanta daga Lakcoci da huɗubobi na Malam Jafar, sai suka koma suka yi aiki da ita, suka gina Boko Haram a kanta.
Dakata, menene hujjarka akan wannan maganan? Me hujjarka? Sannan kuma me kuma madogararka?
Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibge. Wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Malam Jafar yake cewa
Da haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan na da, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku, da gaske nake faɗa muku. Ku shirya, ku shirya, wa a'iddu lahum mastata'tum.
Dan haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kintsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku ji umarnin cewa a fito. Umarnin cewa a fito ɗin nan fa, Malam Jafar a wajensa fa ba fa shugaba ne kaɗai yake da 'yancin ya bada umarni a fito jihadi ba.
Malam Baffa, kai misali kana ganin wa'annan maganganu da wa'annan sirrukan ɓoyen da kake tonawa a yau, kana ganin ba su iya kawo ma ƙalubale ba? Kana ganin ba su kawo ma damuwa ba, Malam Baffa?
Ni fa ban damu ba, ban damu ba. Abin da ya fi damuna shine Allah ya bani iko in yi bayani kawai. So nake in sauke nauyin abin da Allah ya sanar da ni. Sannan a karɓa ko kada a karɓa, a yi ta'assubanci, a wannan abu bai shafe ni ba, ba bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine na yi bayanin abin da Allah ya sanar da ni ko ban yi ba.
To ya al'umma, wannan Ƙur'anin da muka ce mun riƙa a matsayin littafin addini shi kaɗai, wallahi bai koyar da mu ta'addanci ba. So don haka muna kira ga jami'an tsaron ƙasar nan Najeriya. Da farko dai muna muku addu'a Allah ya ƙara tsare mana ku, kuma Allah ya ƙara ba ƙwarin gwiwa na gudanar da ayyukan ku na tsaron ƙasar da kuma duke ƙasa. Amma ku san 'yan ta'adda, ku san waɗanda ba 'yan ta'adda ba. Mu dai musulmi mabiya Ƙur'ani ba 'yan ta'adda ba ne ba. 'Yan ta'adda sun bayyana kuma an san su. Sa'annan kai kuma sai magana ta farko wadda yake cewa
Ai jiya mun kunna muku a hayin gada cewa suke Muhammadu Marwa manzon Allah ne, kuma duk wanda bai da ya zama kafiri.
Bai zai taɓa zamtowa abu mamaki ba wai dan ɗan Kala Kato ko ɗan Tatsine sun ci Marwa Mai Tatsine shine annabinsu. In ma akwai wani abu wanda ya fi wannan muni, ɗan Kala Kato da ɗan Tatsine zai iya faɗi. Wannan duk ba nawa ba ne ba, domin shi Marwan Allah bai taɓa ambata wani malami mai suna Marwa Mai Tatsine ba. Haka zalika su kansu masu addini yan ƙala ƙatan da tatsinan, Allah bai ambace su a cikin tsarin addinin shi ba. Kusan wannan ba kuma yan Kala Kato da yan Tatsine kaɗai ba, dukkan sauran wata ƙungiya da aka jingina ta ko wani suna da aka ambata koma bayan musulunci, wannan dukkan su Allah bai san da su ba, kuma Allah bai ba da umarni a kansu ba. Kama tun daga kan Izala, Shi'a, Ɗariƙa, Ƙadiriya, duk sauran wa'annan rukunnan tarkacen kamfanonin na neman kuɗi da Kala Kato da tsinan, dukansu ba addinin musulunci ba ne ba. Amma mu musulmi, musulunci ne kaɗai addinin mu. Eh, addinin musulunci shine kaɗai addinin mu. Lura da kafa hujjar da Allah da inda Allah yake ce mana inna dina inda Allahi al-Islam, lallai addini a wurin Allah shine musulunci.